'Yan bindigar da suka sace mutane bakwai a yankin Kudur da ke Abuja sun buƙaci kuɗin fansa naira miliyan 290 da kayan abinci kafin su sako mutanen. Waɗanda aka sacen sun haɗa da wata mace mai juna biyu da yara uku da manya huɗu, kuma sun shafe sama da wata ɗaya a hannun 'yan fashin bindigar. Wani shugaban unguwar da bai so a bayyana sunansa ba ya ce masu garkuwan sun yi barazanar kashe biyu daga cikin mutanen idan ba a biya naira miliyan 290 a kan lokaci ba, kamar yadda BBC ta wallafa. Hanna Mahmud, Kaduna, RMC Hausa Time.
Mata fa kun riga kun zamo lamba ɗaya, ayyukan yanar gizo yanzu ban ga kamar kowa.
Na ji daɗi shine gari. Hakika jama'a suna yabawa da ayyukan masu inganci daga kamfanin Matapop. Katafaren kamfanin Matapop suna sai da data mai kyau, katin kiran waya na kowane irin network. Matapop suna biyan kuɗin lantarki, TV subscription da dai sauransu. Daɗin daɗawa, Matapop suna mai da katin waya kuɗi, wato airtime to cash. Buɗe maku website a cikin sauƙi da rahusa da dai sauran ayyukan da suka shafi yanar gizo. To saura da ni kawai, ku garzaya Play Store domin ku sauke manhajar Matapop a cikin wayoyinku na Android, ku ci gaba da kwasa garabasa. Za ku ce dama sun faɗa mani. Matapop manhaja mai inganci. Domin tuntuɓa sai ku kira lambar waya kamar haka: 08130016094. Matapop suna gaba, saura na biye da su.
Mata fa kun riga kun zamo lamba ɗaya, ayyukan yanar gizo yanzu ban ga kamar kowa.